Wata gagarumar ƙungiyar siyasa mai suna Tinubu Ƙauran Gwandu Sau Biyu (TKT) ta gudanar da taro na musamman a fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke birnin Kebbi domin tsara manufofi da kuma duba hanyoyin ci gaba da tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Abubakar Gari Malam, ya bayyana cewa taron na zuwa ne bayan dogon shiri da tattaunawa da masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na jihar game da makomar ƙungiyar da kuma goyon bayan shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris.
Yi taron nan ba don komai ba saboda muna son mu ƙara samun haɗin kan kowa da kowa. Ƙara ba Kauran Gwandu goyon baya don samun nasara. Hakikanin gaskiya, duk wanda kuka gani wurin nan dattijo ne mai son ci gaban jihar Kebbi ne, ba wani ɗan ɓangare da ina ba ne. Masoyan jihar Kebbi ne suka taru nan su nuna ma Kauran Gwandu goyon baya ko su nuna ma gwamnatin goyon baya. Da ikon Allah mun aminta kuma insha Allah za a yi nasara a ƙasa. Ba gudu ba ja da baya, za a ci gaba da wa mutane aiki, za a ci gaba da tallafa wa mutane, kuma za a ci gaba da duk abin da ya kamata ya kawo mutane nan tamu.
Yallaɓai, akwai sabuwar tafiya da ta kunno kai. Ya kuka ji ta, kuma menene shirye-shiryen ku na tunkara?
To kai ka san akwai sabon tafiya, ni ban san akwai sabon tafiya ba. Saboda cikin sabon tafiya ni ban san wannan siyasa ba. Mu ba san da ita ba. Mu ba ruwanmu da wannan don ban san wani ɗan siyasa da ke cikin sabon tafiya ba. Duk wanda ke ɗan siyasar jihar Kebbi, kowa ya san yana cikin gwamnatin APC. To in ka ji an ce akwai wani ɗan sabon tafiya a zuwa a concern, ba ɗan siyasa ba ne. Sai dai gida ɗan wani opportunist ne da ya ba a san da shi. Amma mu ba ruwanmu da wannan, kuma ba ma san da shi ba. Kuma ma sun kana yin magana. Ita gaskiya guda ce. Duk wanda ya san abin da ke faruwa a jihar Kebbi, in ka ga dai mutum bai ba Kauran Gwandu goyon baya ba, to zakkan jiha ne. Kuma mun yahe shi. Ina gaya muku cewa, ko ina kira ga jama'a jihar Kebbi su tabbatar da cewa sun ba Kauran Gwandu goyon baya ta ko duk abin da ake buƙata Kauran Gwandu ya wa mutanen jihar Kebbi. Yau mu da ke waje ba mun zo garin nan ba ma son barin garin nan namu. Saboda me? Saboda garin mu ya canza, ya zama kamar ƙasar Dubai. Alhamdulillahi, muna kira ga mutane su ƙara ba mu goyon baya.
A yayin taron, an gayyaci wakilan Majalisar Dokokin Jihar da Right Honorable Usman Muhammad Ankwai ke jagoranta, shugabannin jam'iyyar APC na jihar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Zaki, da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na jihar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dahiru Nayaya Ambursa. Muhimman batutuwan da aka tattauna sun haɗa da dabarun siyasa da za su tabbatar da ci gaba da samun nasara ga jam'iyyar APC a duk matakan gwamnati, da kuma tabbatar da haɗin kai da goyon bayan jagorancin da suke wakiltar al'umma a matakin jiha da tarayya. A ƙarshe, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Honorable Umar na Mashaya Digi, ya bayyana cewa ƙungiyar ta ƙuduri aniyar ci gaba da mara ma Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Dr. Nasir Idris baya, tare da tabbatar da ɗorewar nasarorin da suke kawo ma jihar da Najeriya baki ɗaya ci gaba.
8 ga wata. Alhamdulillah, sanin kowa ne mai girma gwamna ya rantsashe mu kamin a ta aikin hajji na ƙungiyar TKT. To yau shine meeting ɗinmu na uku. Kuma alhamdulillah, kun ga mun gayyaci duk wanda ya kamata a gayyata domin a ci gaba da ayyukan alheri irin na mai girma gwamna, taimakon al'umma. Wannan shine dalili. Kuma kun ga mun gayyaci kwamishinoni, 'yan majalisu, ciyamomi na fati da ciyamomi na mulki. Kuma taro ya yi kyau ga manyan-manyan mutane. Alhamdulillah, an yi taro lafiya, an wace lafiya. Makasudin da muka son mu cimma dai, mu tabbatar ma al'umma muna tare da gwamnan mu Kauran Gwandu, kuma da jam'iyyar mu ta APC ta ƙasa da ta jiha da ta local government ta mazaɓu. Kuma insha Allah mai girma gwamna zai ci gaba da ayyukan shi na alheri, kuma za mu yi nasara a 2027 da yardar Allah.
Ko wannan zaman yana da nasaba da shirye-shiryen tunkarar jam'iyyun adawa a zaɓen da ke
Ai yanzu ba mu ganin jam'iyyun adawa, abin da muka gani al'umman mu, ya za a yi waɗanda ayyukan alheri a ci gaba da yi. Mu ba ma ganin adawa, ba ma ganin akwai su.
Saboda 'yan siyasa muke, mun rige su siyasa, in ma akwai su, mun san siyasa, kuma mu alherin Ƙauran Gwandu muka gwadi a jihar Kebbi. In mai gidanka ya aikata alheri, sai ka zo ka faɗi. Saboda ka ba mu ganin mutumin da bai aikata komai ba, wanda aikata muka jira, in akwai shi a faɗe shi.
Har yanzu al'umma na ganin cewa da sauran rina a kaba dangane da irin wato aikace-aikacen da mai girma gwamna ke yi, wanda al'umma ke ganin cewa wasu suna shiga kafafen yaɗa labarai ganin cewa ba a yi komai ba, wanda kuma zai sa al'umma su fahimci cewa lallai kamar ba a yi ba, dangane da ganin cewa ku ba kwa fitowa kuna bayyana irin ayyuka na alkhairi na mai girma gwamna a kafafen yaɗa labarai.
Ai ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi ba wai sai an tallata ba. Duk wanda ya shigo jihar Kebbi, ya shiga local government na jihar Kebbi, ya san an yi ayyukan alheri. Amma mutumin da bai gode Allah ba zai gode ba mutane ba. Shekarar gwamna Ƙauran Gwandu 2 ne wa yanzu. Akwai waɗanda suka yi takwas, suka yi takwas, suka yi takwas, amma biyun nan saboda ganin yadda tsarin tahiya ta ba irin waɗanda an ka saba ba. A jihar Kebbi ba a taɓa wani gwamna da a tsaye yana shuka alheri, ya taimaki mutane, ya ayyuka, kuma kowa nashi na da ya haɗu da kai ya san ka irin Ƙauran Gwandu ba. Saboda haka abinda addamuwan mutanen da sun ka saba riƙa mukammai ba su taimaki mutane ba, don mi Ƙauran Gwandu zai taimakon mutane? Duk mutumin da ya san tarihin siyasar Kebbi ya san 'yan siyasa marasa moriya ga al'umma hankalinsu ya tashi ganin yadda Ƙauran Gwandu ka ayyuka da taimakon al'umma. Ka san mu inda mutum ya ce na son tahiyar Ƙauran Gwandu, fatan alheri muka yi, ba za ku lalle huka ne muka ton mu yi ba, saboda muna iya kira ne mu ce ka gyara. Saboda ina baka tabbaci ayyukan Ƙauran Gwandu da manuhohin Ƙauran Gwandu da ayyuka da taimakawa za a ci gaba da yi. Kuma in ma akwai wanda aka cinkan kila yana da ɗan kure cikin waɗanda an mukarrabai, to shirye yake ya gyara. Kowane irin mutum ana samun inda yake da ɗan kure, amma da tun da gwamnati ce wadda a buɗe, ana yi da mutane, ana nuna ma mutane me ya kamata a yi, to ina baka tabbaci duk abin da aka cinka da yarda Allah zai zama alheri insha Allah.
Taron ya nuna ƙarara cewa ƙungiyar Tinubu Ƙauran Gwandu Sau Biyu TKT na da cikakken shiri da jajircewa wajen tabbatar da daidaito da ci gaban siyasa a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.